Menene yayi magana dai wani abu guda biyar ne ya baitin yake me guda biyar biyar. Wannan biyar ɗin wani sirri ne wanda ya kewaye duniya gaba ɗaya. Duniya duka ba ta fita daga wannan sirrin ba. Kuma a biyar ɗin guda ɗaya ce take fita, hudun gaba ɗaya minus ne in babu ɗayan. Kuma ɗayan shine Muhammadu Rasulullah. In ka cire shi to zance ya ƙare. In ya tabbata kuma sai komai ya tabbata. Kamar yaya? Shida sai ta koma biyar, huɗu kuma sai ta koma biyar. Ya za a yi huɗu ta koma biyar? Misali sunan Allahu. Allahu harafi guda huɗu ne a rubuce, amma a karance guda biyar ne. Saboda lamun ɗin guda biyu ce, akwai mai ɗauri akwai mai wasali, sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya sai ya zama Allahu, sai aka yi shadda biyar. In ka dawo Muhammadu, shi ma harafin sunan guda huɗu ne a rubuce, amma guda biyar ne a karance. Mimun ɗin guda biyu ce, haɗuwar mai ɗauri da mai wasali aka shigar da ɗaya cikin ɗaya sai ya zama guda biyar kenan, Muhammadu biyar. In ka dawo faɗi matu, za ka ga harafin shi kuma guda biyar ne. Ya aka yi ita sunan ya fito zahirin biyar? Da ta tashi haihuwa sai ta haifi 'ya'ya biyar, amma guda huɗu ta haifa, ɗayan ɓarin shi aka yi, shi ne Sayyidina Muhsin. Nawa kenan a zahiri? Huɗu, amma guda biyar ne a ma'ana. Shi ne sirrin ɓoyuwar mimun ɗin ta Muhammadu da lamun ɗin ta Allahu. Da an haifi Muhsin, to da duk wanda zai rubuta Allahu da lamun biyu zai rubuta, duk wanda zai rubuta Muhammadu da mimun biyu zai rubuta. Annabi ya auri na Khadija yana shekara 25, biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi na Fatima, annabi na shekara 35. An yi Isra'i, annabi na Fatima, na Fatima na shekara 5. Sannan ranar da aka haife ta ya fitar da wani sirri na biyar, sirrin ɗaura Hajar al-Aswad. Ya ce ku ku riƙe su huɗu, shi ya ɗauko dutsen na biyar. Bayan nan annabi ya ce li kamsatu asma'in, ina da suna guda biyar. A ɗaya hadisin annabi ya ce uditu kamsan, an bani abu guda biyar. Can kuma Allah ya ce, annabi ya ce buniyal islamu ala kamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar. Amma in ka lissafa guda shida ne. Sharatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakat wa sawm Ramadan wa hajjil bait, shida. Ina ɗaya? Duk da bala'in ka sai ka yarda shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah ɗaya, sai biyar ta cika. Ina ɗaya shidan da ta koma biyar? Gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa shida, amma guda biyar ne. Ina ɗayan ta makale? Sama da ƙasa ɗaya ne. Awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma. Shin ba ku san sama da ƙasa a haɗe suke ba? Mu ne muka raba su. Kwanakin aikinka da gwamnati guda nawa ne? Guda biyar ne. Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday, Asabar da Lahadi hutu ne. Kwanakin makarantar Islamiyya kwanaki biyar ne. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu ne. An baka sallah guda biyar, me yasa aka baka sallah guda biyar? Da guda 50 ce, aka dinga rage biyar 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 biyar, ta rage saura guda biyar, me yasa ta zama saura guda biyar? Ishara ce akan rayuwar manzon Allah kawai. Kawai ana ma highlighting ɗin rayuwar annabi ne. Annabi zai wata rayuwa na farko, asuba ita ce farko. Raka'a nawa ce? Biyu. Annabi zai rayu a gari biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina, shikenan kawai. Sai wacce? A zahar raka'a nawa ce? Huɗu. Biyar so huɗu 20. In kaɗa da la'asar biyar so huɗu 20, in kaɗa 40 kenan. An aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Sai ka tsallaka isha raka'a huɗu, biyar so huɗu 20. In kaɗa da la'asar da azahar 60, me ya rage a shekarun annabi? Uku. Me ya rage maka a sallah magariba? Ana mata ƙasar raka'a nawa ce? Shekara annabi nawa? 63. Shikenan kawai. Shikenan kawai. An haifi annabi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, me yasa? 12 ga watan Rabiul Awwal, me yasa? Nana Aminatu, Aminatu, in ka lissafa harafin Aminatu za ga harafi guda biyar ne. Aminatu ko Aminatu duk yadda ka rubuta a larabta biyar ne. Abdullahi in ka lissafa shi kuma shida ne, bakwai ne. Biyar ga bakwai 12, 12 ce ta haɗu sai ta zo da shirin 12. Shi yasa da ya tashi bauta sai ya yi bauta a hijabi 12.
Ina fata ana gane. To don haka abubuwan suna da yawa, ga kuma yanayi na lokaci, ga sha'irai da malamai, sai mu kasidar. A'a, ai an ce zan waƙa kuma. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Maganar annabi ɗazu nake gaya malam Mudassir kafin ya tashi, na ce wallahi ni ko yanzu mu koma gida, mun ji annabi kuma mun ji daɗi. Ka zama haka kawai, in ka zo wajen maulidi ko ka yi ko kar ka yi, kawai ka ji daɗi. Malam, ana faɗar masoyinka manzon Allah, masoyinmu Muhammadu Rasulullah, kyakkyawa ƙirar Ubangiji wanda Allah bai kaji kamata sa sallallahu alaihi wasallam. A sa kasidar.